بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Asabar a dai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, wanda ya daidai da 14 ga watan Zulqa'ada shekara 1444, kuma yau a watan Bature muna 3 ga watan Yuniyo na shekara 2023, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi na wato bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A wannan zama da na yi, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a Sharhu Masailil Jahiliya, wannan littafi mai kima da daraja. Za mu tashi shafi na 263, kuma za mu tashi ne kan mas'ala ta 100 daidai. Malam yake cewa wannan mas'ala ta 100 shine al-istidrak wal iqtirahu ala Allah, ma'ana yi ma Allah maɗaukakin sarki gyara. Wato akwai wasu daga cikin mutane zaka ga suna yi wa Allah gyara: me yasa Allah bai yi kaza ba, ko me yasa Allah bai ce kaza ba? Su a wurinsu hakan da yayi bai yi daidai ba, shi yasa ai suke cin gyaran. Wanda wannan wato tsari ne na jahiliya. Su Yahudu, Nasara da arna su suke faɗin wannan magana don rashin wato girmamawa ga mahaliccinmu Allah. Mala yake cewa shine at-tahakkumu ala Allah kama fil ayati sabiqa, wato yi wa Allah gyara da cewa su ni kaza ma Allah ya kamata yayi, amma sai bai yi ba, wato a cewar su. Mana yake cewa yana nufin al-iktirahu ala Allah kama fil aya, kama yanda ya zo cikin aya ta Alqur'ani. Suka ce: wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce wai me yasa aka saukar da Alqur'ani, Allah ya zabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdimanaf al-Qurashi al-Hashimi, me yasa Allah ya zaɓe shi ya saukar mishi da Alqur'ani, ba a saukar da Alqur'anin ba akan wani mutum mai girma daga cikin manyan mutane wanda suke idan gari, irin kaman Walid ibn al-Mughira ko Abu Jahal, wayannan dai wawaye marasa daraja, marasa kima a addinance, sai dan kallon suna da kuɗi kuma suna da ainihin daba da mabiya, abin kallon kenan a wurin su arna da suke faɗin wannan magana. To kaga wannan yin gyara ne ga Allah. Ka anna Allah jalla wa ala la ya'lamu ma fi nabiyhi min as-salahiyya, kaman dai cewa suke yi Allah wanda ya girmama ya ɗaukaka bai san cancantar da ke tattare da annabin shi ba. Wahum ya'rifuna as-salahiyya, kuma su ne suka san cancanta. Wato kaman inda ya sa manzancin wurin bai cancanta ba, su suka san inda ya cancanta. Fa hadha wal iyadu billah istidrakun Allah. Wannan mu dai muna roƙon Allah ya tsare mu, yin gyara ne, cin Allah gyara ne. Kama qalu, kaman yanda suka ce: laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. To wai me yasa ake saukar da Alqur'ani lokaci bayan lokaci, kaɗan kaɗan? Me yasa ba a saukar da shi a dunkule ba, lokaci guda a aiko kawai an huta, ba sai an dinga wahalar da mala'ika ba, duk lokaci sai ya zo, in wani abu ya faru sai ya zo? Ka ji jahilci. Kaga wannan yin gyara ne ga Allah. Wa yaqtarihuna ala Allah, wato kenan suna yi wa Allah gyara. Wa yaquluna, suna cewa: kaifa yufarriqu Allahu alquran, me yasa Allah ke rarraba saukar da Alqur'ani? Wa yunazziluhu munajjaman, wa yunziluhu munajjaman, Ma'ana wa yunziluhu munajjaman, me yasa Allah ke saukar da shi kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci? Dan me yasa ba a saukar da shi lokaci guda ba? Walam yunzilhu jumlatan wahida, me yasa bai saukar da shi lokaci guda gaba ɗaya ayi a huta ba, sai dai in abu ya faru shi manzon Allah ya ciro cikin wannan kundi ya karanta mana? Me yasa ba a yi haka ba? Mun fahimta ai ko? To yadda yatadakhaluna fi ma la ya'nihim wa fi ma la ilma lahum bihi, suna yin shishigi cikin abun da ba zai musu amfani ba, kuma suna yin shishigi ga abun da ba su da ilimi. Jama'a, muna fahimta ai ko? To kaga wannan, wato ƴan uwanmu musulmi wanda suke kan hanya irin ta bid'a, suka ƙi yin riko da wanda suke so dan suna ikirarin su masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma sun ƙi riko ga hanya annabi, sun ƙi riko da hanya annabi, sai suka kasance akan son zuciya da tatsuniyoyi suka tabbata a kai. To kaga abin da yake nuna ma cewa manzon Allah bai san gaibi ba, ga ayoyi da yawa da ake tambayar shi, kamar yadda Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa wata mata ta zo gidana take ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni a cikin gidana ake, amma ban san me suke tattaunawa a kai ba. Tace sai dai naji Allah ya saukar da Qur'ani, aka karanta bismillahir rahmanir rahim, ake cewa qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika Allah ya ji muhawarar da kuke yi kai da wannan mata da ta shiga cikin kunci a tsakaninta da mijinta, ta zo wurinka domin ta samu mafita. Allah yana jin muhawarar da kuke yi, kuma Allah maɗaukakin sarki mai ji ne, ji irin wanda ya dace da shi, wanda bai kama da wani ba daga cikin halittun shi, kuma mai gani ne, gani irin wanda ya dace da jalalar shi, wanda ba abun kwatantawa ga wani ba daga cikin halittun shi. Take cewa lalle ne Allah maɗaukakin sarki jin shi ya yalwata, ni da ake abin a cikin gida ba na ban ji, amma ga Allah subhanahu wata'ala ya ji, ya aiko da yanda za a warware cikin wannan matsalar. To kaga ai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ta warware cewa ga yanda za a yi. Daga aya ta 1 zuwa aya ta 5 an warware matsalan wani abun irin mutumin da ya ce ke daga yau a gare ni haka kike kaman bayan mahaifiyata, ma'ana kaman yanda bayan mahaifiyata ya haramta a gare ni, ke ma yanzu kin haramta a gare ni. Wannan mu ba mu san shi ba, Laraba ke yin wannan, mu ba mu san wannan ba. Mun fahimta ai ko? To idan suka ce wa matarsa haka, shi dai ba zai sake ta ba, tana nan a sagale, ba kuma zai ci gaba da alaka da ita ba. Shi bai sake ta ba balle ta je ta auri wani, kuma shi ba zai ci gaba da alaka da ita ba, shikenan kawai ta zama ratayayya. To shine sai ta ce to yanzu gashi Allah ya aiko manzon Allah, rahama ce a gare mu, na tsaya a wannan azaba ta jahiliya. Saboda haka sai ta ki aminta da haka, ta zo ta kawo ƙara, ta muhawara. Manzon Allah ya ce ki tafi sai an saukar da Alƙur'ani a game da matsalarki. To kaga wannan aya ƙarra in ka kalla, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Mun fahimta ai ko? To ga kuma ayoyi nan da yawa wanda suke yin nuni da haka. Walau kuntu a'lamul ghaib, inda na san gaibi, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alheri, wa ma massani su, kuma da abun da yake mummuna mara daɗi da bai shafe ni ba. To dai ayoyi da dama. Wa yas'alunaka 'anir ruh, suna tambayanka game da rai, sai Allah ya ce ga yanda zaka faɗi musu. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayanka game da giya da caca, sai Allah ya ce ga yanda zaka faɗi musu. Wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayanka game da lokacin al'ada da wurin da al'adan ke fita, sai Allah ya ce ga yanda duk za a yi. To.
To kaga duk wannan yana nuni na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Duk wannan yana daga cikin hikimar saukar da Alƙur'ani kaɗan kaɗan ɗin, sai a daidai lokacin. Shi yasa Allah ya ce ya saukar da shi ne irin kaɗan kaɗan irin haka, linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka akai. Warattalnahu tartila, kuma mun karanta shi wato karantawa. To wannan kenan. Thumma bayyana subhanahu alhikmata fi inzalil qur'ani mufarraqa. Sannan tsarkakakken sarki yayi bayanin hikima game da saukar da Alqur'ani wato a rarrabe. Wa qala, ya ce kadhalika, irin haka muke yi, ba mu saukar da shi gaba ɗaya ba, muke saukar da shi kaɗan kaɗan, ma'ana lokaci bayan lokaci. Idan wasu abubuwa sun faru ko idan an yi maka tambaya, sai ya zamanto mukan saukar da shi don amsa ga tambaya, mukan saukar da shi don bayani game da wani hukunci, mukan saukar da shi don wani abu da ya faru, ba don kawai ba, don mu tabbatar da zuciyarka a kai. Warattalnahu tartila. Kuma Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin karanta shi, kuma an jeranta shi wato karantawa daki-daki don tabbatar da zuciyar Annabi a kai. Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin, ba za su taɓa zuwa maka da wani abin misaltawa ba, illa ji'inaka bil haqqi, sai mun zo maka da abin da yake shine gaskiya kuma daidai, wa ahsana tafsira, kuma sai mun zo maka da abin da yake kyakkyawa wurin fassarawa, ma'ana mafi kyau a wurin fassara. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce wa qur'anan, wannan Alqur'ani, faraqnahu, mun saukar da shi daki daki, litaqra'ahu 'ala an-nas, domin ka karanta wa mutane ba lokaci guda ba, ma'ana ka karanta wa mutane lokuta mabambanta, ala mukfin, ka karanta musu wato a cikin hali na saurare da kuma jinkiri. Wa nazzalnahu tanzila, kuma ba lokaci guda muka saukar da shi ba, mun saukar da shi saukarwa kaɗan kaɗan don ƙoƙarin wato a tabbatar da su akan abin da yake daidai. Wa aidan, har ila yau kuma, li ajli tashil, dan a sauƙaƙa, li waqtil amali bihi, zuwa ga lokacin da za a yi aiki da shi. Allah ya saukar da Alƙur'ani a irin wannan mataki dan ya zame sauƙi wato wajen yin aiki da shi. Walau nazala alqur'anu jumlatan wahida, da Alqur'ani ya sauka wato gaba ɗaya lokaci guda, mastata'a an-nasu al'amala bihi, da mutane ba za su iya yin aiki da shi ba. Wa kadhalika Allahu nazzalahu munajjaman ala hasabi alwaqa'i, saboda haka kamar haka ne Allah ya saukar da shi wato lokaci bayan lokaci, gwargwadon abubuwan da suka auku, li'ajli an yubayyana hukma kulli nazila, domin Allah ya bayanin hukuncin dukkan wani abun da ya sauka, au kulla haditha, ko dukkan wani abun da ya faru, fi waqtiha, a daidai lokacin da hakan ya faru. Hadhihi hiya al-hikma, wannan ita ce hikima wacce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani saboda ita, wato akan irin wannan tsari. Wannan ne hikiman fi tanzilil qur'ani mufarraqa, game da saukar da Alqur'ani wato daki daki, lokaci bayan lokaci. Wannan shine hikiman. Wala yakhlu zamanu al'an, zamani baya wofunta a yanzu, mimman hum ala hadhihi shakila, daga waɗanda su ma irin wannan ne tsarin su. Ma'ana wannan zamani da muke ciki akwai mutanen da irin ra'ayinsu kenan na wa Allah gyara, kamar yadda arna suka yi wa Allah gyara, yadda muka ji a wannan wato aya da muka karanta. Mun fahimta ai ko? Yatadakhaluna fi nusus, suna yin shishigi game da ayoyi da kuma hadisai. Wa yaqtarihuna ala Allah wa rasulihi, kuma suna yi wa Allah gyara, suna yi ma manzon shi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi gyara. Allah ya tsare mu. Annahu law kana an-nassu kaza, me yasa wato nassin Alqur'anin ko hadisin ba kaza ya ce ba, ko ba kaza ya faɗi ba, ko ba kaza ya ce aikata ba? Au kana alhadithu kaza wa kaza, me yasa hadisin bai zamanto ya da ya ce kaza da kaza ba, sai ya ambaci wani abun da yake sunkuyan haka? Kaga ana so kenan a ce zancen Allah yayi daidai da ra'ayi na mutum Ko kuma zancen manzon Allah ya yi daidai da ra'ayi na mutum. Wannan shine abin da su suke so, wato a yi yin haka kuma gyara ne ake yi wa Allah, gyara ne kuma ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika yaqulu Allah ta'ala, kuma kamar haka ne Allah wanda yake madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kada ku shige gaba gaban Allah madaukakin sarki da manzon shi. Ai la taqtarihu ala Allah wa ala rasul, kada ku yi wa Allah gyara, kada ku yi wa manzon Allah gyara. Alaikum bil imani billah, abin da ake kwadaitar da ku, ake muku horo, ku yi cikakken imani da Allah, wal amal bima anzalallah, kuma ku zamanto masu yin aiki da abun nan da Allah ya saukar, duna liktirahat wal i'tiradat, ba tare da kun ta yin gyare-gyare ba, ba tare da kuma kun dinga bijirewa ga abin da ya tabbata aka faɗi ba. To wannan shine abin da wannan mas'ala take karantarwa, irin waɗannan da suke cin gyara, suke cin gyaran Allah ko suke cin gyaran manzon Allah, wannan hanya ce ta jahiliya. Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Bayan nan sai mas'ala ta 101. Mas'ala ta 101, wato shine izra'ul fuqara.
A mutane kuma ai shine. Wato
yana daga cikin hanya ta jahiliya.
Subhanallah.
Wato yana daga cikin hanya ta jahiliya ihtiqaruhu lil fuqara. Wulaƙanta talakawa. Wato wulaƙanta talakawa, wulaƙantawarsu ga talakawa, abin da manzan Allah ya tarar da jahiliya suke a kai na wato wulaƙanta talakawa. Muna fahimta ko? Yana daga cikin abin da ya tarar suke a kai, wulaƙantawarsu ga talakawa, cewa su dalilin da ya sa ba za su yi aiki da abin da Allah ya faɗi ba, ba kuma za su bi musulunci ba, ba komai ba ne ba, saboda yana tare da talakawa. Wannan ko ba manzan Allah kaɗai aka faɗi ma haka ba, hatta manzannin da suka gabata an faɗi musu irin wannan. Mun gane ko? To shi yasa fa'atahum bi qawli, manzan Allah sai ya zo musu da abin da ya zama kishiyar abin da su suke akai na ɓanna, cewa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori wayannan da suke kiran mahaliccinsu, suke bauta ma mahaliccinsu, wato da safiya da kuma maraice. Kada ka kore su wajen kana kwaɗayin manyan mutane su zo kusa da kai. Su abin da suka ce, me zai sa in dai kana kiran mu mu zo mu kasance tare da kai, dan me zaka dinga zama da wayannan talakawa wayanda suke ba komai ba? To shine aka ba su wannan ansan. Mala ya ce mana hadhihi sabaqa laha nadhir, irin wannan wato kininta ya gabata, ma'ana bayani irin wannan wanda ya daidai da irin haka ya gabata, ya wuce. Wa huwa annahum yatrukuna ittiba'al anbiya, shine su suna kin bin annabawa, li'anna al-fuqara'a hum alladhina ittaba'uhum, domin sun ga cewa talakawa ne suka bi su, saboda sun ga talakawa ne ke bin annabawa, saboda haka sai suka ki da su bi annabawa. Ga abin da suka ce kamar yadda Allah ke ba mu labari, qalu, sai suka ce anu'minu lak, yanzu tsammani kake mi imani da kai, wattaba'aka al-arzalun, kuma alhalin kaskantattu ke biye da kai.
Su suka bika talakawa, ayil fuqara, suna nufin talakawa, walladhina la sha'na lahum fil mujtama, da wa'anda ma ba su da wani kima a cikin society saboda rashin abun hannu. Wa hadha min dinil jahiliya, irin wannan magana yana daga cikin addini na jahiliya, ba addini ne na musulunci ba. Hatta innahum talabu min annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan abun da aka faɗi ma Annabi Nuhu kenan. To shi ma annabi sanda aka aiko shi, sai da suka nema daga gare shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yawa, shukran. Sai da suka nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na cewa an yamna haula'i, ya hana wa'annan talakawa. Wato manzon Allah abin da suka nema, ya hana wa'annan talakawa an yajlisu ma'ahum indahu, da su zauna tare da su a wurin shi. Ma'ana su za su zo su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya kori talakawa, takabburan, saboda girman kai. Wato takabburan, saboda girman kai. Abinda suka nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori dukkan talakawan, su za su zauna daga su sai shi, a ware musu majalisinsu na musamman ba tare da talakawa ba, takabburan, saboda girman kai. Anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da Alkur'ani yana mai musu bayani. Bayanin shine: wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori waɗannan da suke kiran mahalicinsu wato da safiya da kuma marece. Mana waɗannan da ke tare da kai daga cikin talakawa wanda suke bauta Allah, kuma sai zamanto ba su da abin kira, ba su da abin neman taimako, ba su da abin wato da suke nufi a cikin abin da yake samun su na wato tsananin rayuwa in sun shiga, ba su da wanda suke tunawa sai Allah Maɗaukakin Sarki, shine kaɗai abin tunawansu. To kada ka kore su don su waɗannan masu girman kai sun nemi haka daga gare ka, domin su wayannan talakawa yuriduna wajhahu, suna nufin samun yarda Allah ne. Ma alayka min hisabihim min shay, babu wani abun da yake na komai abun da ya shafi yi musu hisabi. Ma'ana yi musu hisabi ba abu ne da ya shafe ka ba, ya Rasulullah. Wa ma min hisabika alaihim min shay, kuma kai ma hisabi da za a yi maka ba su da komai na wanda za a yi musu bincike a kai, duk al'amarin yana hannun Allah. Fatatrudahum, sai ka kore su, in ka kore su din, fatakuna min adh-dhalimin, sai kasance cikin masu yin zalunci. Ma'ana kenan adalci shine duk wanda yayi imani ka zauna tare da shi, yana da shi ko bai da shi, maɗaukaki ne ko wanda yake ana ganin shi ba kowa ba. In su suna ganin su ba kowa ba, Allah yana ganin su wani abu ne su, saboda suna nufin neman yarda Allah. To wannan abin da aka ce kenan. Falau taradahum alaihi salatu wassalam, da mai tsira da amincin Allah a kaddartawa kamar yadda aya ke bayani, da ya kore su, lakana min zalimin, da ya kasance cikin masu zalunci, inji kamar yadda malam yake sharhi don yin bayani ga wannan aya. Amma hakan ba yana nuna mana cewa Allah ya tsarkake, wato Allah ya tsarkake annabin shi. Wannan ba hanya ce ta annabin Allah, wato sa ido akan abun duniya ba. Wannan ba hanyar manzon Allah ba ne ba, ya sa ido akan abun duniya ko ganin girman masu abun duniya da wulaƙanta mutane da kaskantar da talakawa, ba hanya ce ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani da aka yi, Allah da ya fi kowa yana nuna mana manzon Allah ma inda zai yi hakan da ya kasance cikin azzalimai. Kaga da mu ake a ce misali zai zamanto cewa za a ware a ce an kori talakawa ba don koyo ba, wai don ya zamanto cewa akwai wani dalili daga shari'a mai ƙarfi wanda ya nuna da a kore su a nisanta su ba. A'a, don kawai kallon duniya, To duk wanda yayi haka ya zamanto wato cikin masu zaluntan kawunansu. To wannan shine abin da manzon Allah ya karantar da al'ummar shi, cewa kada a kori duk mutanen da suke nufin gane addinin Allah wanda suka kusanto domin su fahimce shi. Thumma qala ta'ala, sannan madaukakin sarki ya ce, wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, kuma kaman irin haka ne muka fitini ɓangaren su da wani ɓangare, ma'ana mun sa su cikin fitina a tsakanin kawunan su, ba dan komai ba, liyaqulu, domin su ce, a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu wa'annan da suke ba kowan kowa ba su ne Allah ya yi musu baiwa a cikin mu. Ma'ana su suna kallon talaucin ne, suna kallon rashin matsayin ne, suna kallon rashin abun duniya ne, ba sa kallon imani da Allah, ba sa kallon makoma, sai suke kallon abun da Allah ya raba ya bayar na dukiya da abun da Allah ya raba ya bayar na mulki, suke kallon kayayyakin duniya. Su ko wayancan da ba su da duniyan sai ya zamanto cewa suke musu kallo irin na wulakanci. Shine Allah yake ba mu labari cewa hakan wato sun zame kaman fitina a ga su wayannan wayanda suke da wannan mugun tunani. To shine Allah yake tambaya, alaysa Allahu bi'alama bishakirin, ashe ba Allah ne yake da sanin suwaye masu godiya a gare shi ba? To wayannan din su ne Allah ya yi musu baiwa din a tsakaninku, tunda Allah shi ya san suwaye masu yin godiya a gare shi a cikin ku, ko masu yin godiya ga Allah da girmama Allah su ne wayanda suka yi imani. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan wayannan da suka yi imani da ayoyinmu suka zo inda kake ya Rasulullah, faqul, ka ce musu, salamun alaikum, ka nema musu amincin Allah. Ma'ana ka nema musu amincin Allah, ya zamanto cewa abin da zaka yada a gare su su zamanto sun samu abu na wato salama daga gare ka, ya zamanto cewa ba su samu cutarwa ba, sun samu tarba ta gari, sun samu kusantarwa a gare ka, sun kuma samu wato maraba da fata na alheri a gare su. Sannan kuma ga abin da Allah ke cewa, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ka faɗi musu cewa mahaliccin nan naku wanda kuke yi ma ibada ya rubuta wato rahama ga kanshi. Abinda Allah ya rubuta ga kanshi wanda shi zai ma bayi, kuma shine bayi suke wato morewa ƙarƙashin shi, shine yin rahama. Shi yasa Allah madaukakin sarki, kada ka yi yunƙuri na raba bayin Allah da rahamar da Allah madaukakin sarki ya yi musu. A kullum ka dinga ƙoƙarin kusantar da bayin Allah zuwa ga rahama, dan rahama ta Allah ce. Shi yasa koda a harka abin da ya shafi duniya ne, idan ka ga wani abin da ya tunkaro, kada ka ce ai shikenan mun bani mun lalace. A'a, ka tuna rahamar Allah. Duk abin da ake tunanin za a yi, idan Allah ya so mu da rahama, sai ga an samu mafita. Yanzu kaman halin da ake ciki a ƙasa yanzu mai wahala, wanda an rasa ya za a yi, ga abubuwan nan ba a san yaya zai kasance ba, kuma wannan tabbas ne talaka ba zai iya affording ba. A halin da ake ciki yanzu talaka ba zai iya affording ba. In an kalli minimum wage din nawa ne, talaka ba zai iya affording ba, da wahala a cikin al'amarin. To amma abin da muke cewa, lalle ne kada mu ce din ai lalle mun rasa yaya za mu yi. Muna da Allah, mu ce ya za mu yi, mu koma zuwa ga Allah yanda za mu yi kenan. Kada mu ce mu mun bani mun lalace, mun rasa yanzu ya za mu yi, ya za mu yi, abinci zai tsada, sufuri zai tsada, abubuwan rayuwa zai tsada, abubuwa za su ɗaga. Duk ga wayannan matsaloli ne mu hararo su, wannan ba laifi ba ne ba, amma mu mayar da al'amarin zuwa ga Allah cewa muna roƙon Allah sauƙi, kuma muna sa ran za mu samu sauƙi. Idan Allah ya tashi buɗo mana da mafitan, mafitar tana nan zuwa, saboda haka mu koma zuwa gare shi. Allah ya rubuta wa kanshi rahama, kuma a ƙarƙashin wannan rahaman muke rayuwa. Saboda haka muna kyautata zaton cewa abin da zai biyo baya zai kasance alheri, matuƙar za mu tuba, matuƙar za mu yi wa Allah ɗa'a ta hanyar aikata abin da ya yi mana umarni gwargwadon iko da kuma nisantan abin da ya hana mu baki ɗaya. Mu kiyaye kuma yin shirka, mu kiyaye yin zalunci, mu kiyaye yin almundahana. Mun fahimta ai ko? Mutukar duk za mu yi wannan, to za a sami wato dacewa. Allah madaukakin sarki ce, annahu man amila minkum su'a, wato Allah madaukakin sarki ce yanda al'amari yake, duk wanda ya aikata mummuna daga cikin ku bi jahalatin, da rashin sani, thumma taba min ba'dihi, sannan bayan ya sani ya tuba a wurin Allah, Wa aslaha, kuma ya gyara abin da ya ɓaci, fa annahu ghafurur rahim, lalle Ubangijinka mai gafara ne, ma'ana mai lullubewa ne ko mai jin kai ne. Wannan abin da Allah ya faɗi kenan. To fa man ittaba al-haq, duk wanda ya bi gaskiya, walau kana faqiran, ko da matalauci ne bai da komai, fa huwa al-karimu, shine mai daraja inda Allah subhanahu wa ta'ala, a wurin Allah wato tsarkakakke maɗaukaki. Wa huwa alladhi yastahiqu an yuqabala bil muqabalati al-hasana, kuma Allah ne ya cancanta da a fuskance shi da fuskanta wacce take kyakkyawa. Wa yufsahu lahu fil majlis, ma'ana kenan shi wannan talakan kai, wa huwa alladhi, shi wannan talakan ne yastahiqu, ya cancanta an yuqabala, a fuskance shi, bil muqabalati al hasana, da fuskanta kyakkyawa. Wa yufsahu lahu fil majlis, a buɗa mishi ma idan wuri ya cike, a buɗa mishi ya samu ya zauna. Wa amma man a'rada 'anil haqq, amma wanda ga gaskiya bayan ta bayyana ya bijire mata, wastakbara anhu, kuma yayi girman kai ga gaskiyan, fa hadha la yastahiqu takrim, wannan baya cancanta da a yi mishi daraja, bai cancanta a daraja shi ba. Li'annahu huwa alladhi ahana nafsahu, domin shi wannan ya wulaƙanta kanshi. To fa yastahiqu al-ib'ad, wannan ya cancanta a nisanta shi, wal iqsa, ya cancanta a sa shi can nesa, wal hajr, ya cancanta a ƙaurace mishi. Wannan abin da hakan ke bayani kenan. Muna fahimta ai ko? To wannan mas'ala ta 101 ita ma ta ƙare. Sai mas'ala ta 102. Malam yake cewa ga abin da su ma'abota jahiliya suke a kai, shine ittihamuhum li ahli al-iman fi niyyatihim wa maqasidihim. Wato yana daga cikin hanya ce ta jahiliya, ba hanya ce ta alheri ba. Kuma wannan akwai gugubin haka a cikin wannan zamani, a dinga tuhuman masu imani wajen abun da suke da shi na niyya da kuma manufarsu ta wajen wani abun da suke aikatawa, shine a dinga tuhumarsu. Ta inda za ga cewa wani mutum da yake kan alheri a tsakanin shi da Allah, Allah ya sani. Kai yanda kasancewa Allah ya nuna ma gaibi, sai ka zo kana tuhumar shi, kana cewa ba dan Allah yake yi ba, ko ba akan daidai yake yi ba. Shine malam yake cewa wannan dama abin da ma'abota jahiliya suke yi kenan. Yahudawa haka suke yi, Nasara ma haka suke yi, haka nan mushrikai suke yi da sauran arna. Ramyuhum atba'ar rusul bi adamil ikhlas, suna jifan waɗanda suke bin manzanni da cewa ba dan Allah suke yi ba na abin da suke aikatawa, ko abin da suke faɗa, ko abin da suka yi kwalliya da shi na kyawawan halaye, ko abin da suka yi jifa da shi na miyagun halaye, sai su dinga jifan su cewa ba dan Allah suke yin wannan ba. Sannan daga cikin jifan da suke musu, suna jifan su da cewa suna yin haka ne li talabid duniya, ma'ana domin neman duniya. Ma'ana kenan babu ikhlasi a ciki a cewar su, sannan kuma neman duniya suke yi a cewar su. Wannan tuhuman ma'abota imani kenan da irin wannan bayani. To fa ajabahum bi qawlihi, sai madaukakin sarki ya ba su amsa ta inda ya ce ma alayka min hisabihim min shay, ko ma dai menene hisabun su ba kanka yake ba ga komai, ma'ana ba kai za ka yi musu hisabi ba. Mun gane ai ko? Wa ma min hisabika alaihim min shay, kuma su ma ba su za su hisabi a gare ka ba, ba su da wani alhaki game da haka. Wa amsaluha, da ire-iren waɗannan ayoyin waɗanda suke yin bayani game da tuhuma da ma'abota jahiliya suke yi ga mabiya wato manzanni, da cewa babu ikhlasi, da cewa kuma neman duniya suke yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da zaka ji mutane suke faɗi, kamar yadda zaka ji daga cikin mutane na abubuwan da suke yi. Idan aka ce ga shiga masallaci ana gudanar da shi, ko dai wani wato matattara inda wasu mutane suka haɗu, suke haɗuwa domin yin aiki kamar ga marayu ko ga gajiyayyu ko dai wani abu makamanta haka, kamar yanzu misalin masallaci. Kawai fa mutum wallahi bai ma san yaya ake, bai taɓa zuwa ya ce to Mu muna so, bai taɓa zuwa ya ga ainihin wato shin yaya tsare-tsaren ku yake ba, kawai sai kalla ya ce ai wayannan mutanen ci da addini suke yi, ai wayannan mutanen ci da ceto suke yi, ai wayannan mutanen kuɗaɗen da ake tarawa fi sabilillahi cinyewa suke yi. Kuma haka je je bayar da labari, bacin bai da masaniya a kai. Shin wanda suke suna da iko kamar yadda mu muka gani a ƙasan yanzu, kamar irin ƙasa ta ƙasar Saudiya da ƙasa kamar na Misra, wanda aka ce dokar ƙasan yana ƙarƙashin doka ne ta musulunci. To idan an tashi an zo, gwamnati na iya zuwa su ce kamar su zo nan masallaci, sai su yi bincike, ku yi mana bayanin yadda kuke gudanar da wannan masallacin, yaya tsarin ku yake, yaya komai yake. To kaga a nan ne hukuma ke da haƙƙi na ta. Babu mamaki idan aka gano rashin gaskiya, sai hukuma ta zo ta yi bayanin cewa mutanen nan suna cuta, kuɗin da suke karɓa ɗin nan wannan. To nan ne kaɗai zaka iya cewa wayannan sun yi cuta. Amma kai ta yaya za a yi? Kai kana da authority ne? Kai waye kai da zaka zo ka iya sani? Sai dai kai magana kan jahilci na abin da baka sani ba. To da yawa cikin mutanen mu haka suke yi. Sai ka ji kawai an kalla an ce, "A baka gani ma yanda abin yake? Ai wallahi da ka gani macuta ne, suna ɗebe dukiya ta jama'a da ake tarawa a wa Allah aiki, suna ma kansu hidima." Irin wannan muna jin waɗanda suke ɗorawa kansu wannan laifin. Ba ma sai mun bayar da misali iri kaza da iri kaza ba, wallahi akwai masu yi. Wannan wata fitina ce kuma, ya rasa abin faɗa, ko kuma so yake yi ya ga misali, musamman liman, so ake a ga liman da kaya sun siɗe, sun ƙoƙe kamar fatar jaki. To idan aka ga liman ɗin yana kwalliya, yana sa kaya mai kyau, sai ka ji an je ana faɗa ana cewa kaza. Ai kuɗin, dan Allah kai kanka ka je masallaci ka duba, liman yana da alaka da kuɗin masallaci? Kai ka je ka duba. To amma kawai sai ka ji an zo an ce ai kuɗin masallaci ke ɗibewa yayi kaza da kaza. To duk wannan yana daga cikin mutane, yana daga cikin faɗan mutane. Wasu ma suka ji sun ce, a baka ga ma motar da liman ɗin ke hawa brand new ce yake hawa, a ina ya sa mota? To yanzu sai ka ga motar da aka yi ta misali a ce 2006 ko 2008, sai yanzu ka zo kake hawa, to wai an ce brand new ce. To har yanzu ana yin ta 2008, ana yin ta brand new? To duk wannan yana daga cikin abubuwa da mutane suke jefa kansu cikin hatsari da halaka. Allah ya kare. To shi yasa zaka ga wani wanda bai gane ba, shi sai ya ji haushi, sai ma ya nemi ya ce to tunda haka ne, to ai aiki ake wa Allah, duk abin da za a ce a je a yi ta faɗi, dama ba za a kuɓuta daga abin da za a faɗi ba, kuma taimako ne wannan a gare ka. Mun fahimta ai ko? Kunnuwan mu sun ji mana irin wayannan. Wasu zaka ji suna cewa ni ai ban san yadda za a yi ma mutane wai su ce su yarda da kwamiti na wuri kaza na masallaci ba, mutanen da suke macuta. A ina kasancewa macuta ne? Wai bai san ma yadda za a yi ba, wai suna neman yanzu kuɗi na za su yi aiki iri kaza. To wa zai yarda da su mutanen da suke macuta? Dan Allah, a ina ka samu cewa macuta ne? Kamar yadda na faɗi muku, ni dai a nan ban san inda na ji an ce yanzu EFCC sun dira masallaci ba, suka ce a kawo a yi mana bayani mun gane kun ci kuɗi, ban taɓa ji ba. To kuma ta su ne za a iya gane cewa an ci kuɗi misali. To shi yasa al'amarin akwai hatsari a ciki, Allah ya kare mu. To duk wannan yana daga cikin irin abubuwan da ake na tuhuma ɗin wanda babu hujja. Malam yake ce mana min amali ahlil jahiliya, daga cikin aiki na ma'abota jahiliya. Shi yasa za ku ji ina faɗi masu yin aiki da ka ko masu yin aiki da son zuciya. Ma'ana yin aiki da molanka shine aikin da mutum bai da ilimi akan abu ya faɗi. Yin aiki kuma da son zuciya, ya san tsagwaron gaskiya amma saboda son zuciya ko kiyayya sai ya binne gaskiyar ka ya zo ya faɗi abin da can ba shi ba ne ba. Annahum yarmuna alfuqara, suna jifan talakawa, bi annahum ma amanu, cewa wayannan talakawan ba su yi imani ba, illa min ajli an yahsulu ala shay, sai dan su samu wani abu min matami'id duniya, na abubuwan wato duniya, ma'ana na abubuwan kwaɗayi wanda ake jin daɗi in an same shi na duniya. Dalilin da yasa suka yi imani kenan. Kama qala alu fir'auna li Musa alaihi salam, kamar yadda jama'a fir'auna suka ce ma Annabi Musa, huwa wa Harun, shi da Harun, Wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi, ba komai yasa kuka zo kuka ce Allah ya aiko ku ba sai dan ku samu girma a doron ƙasa. Wa qala qaumu Nuh, jama'a annabi Nuh suka ce, ma hadha illa basharun mithlukum, da Allah ku manta da shi, ba kowa ba ne ba, mutum ne kamar ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ne ya fifita akan ku. Yarmuna al-anbiya, wato ba su kyala annabawa ba, annabawa suke jifa, bi annahum yuriduna sharaf, cewa daraja suke nema, war ri'asa, da shugabanci. Wa yarmuna fuqara almu'minin, suna kuma jifan talakawan mu'minai, bi annahum yuriduna al-ghina, cewa babu abin da yasa suka karɓi musulunci sai dan suna nufin samun wadata, wa sarwa, da dukiya, bittiba'ihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, da bin da suke ma annabi kwaɗayi ne, duniya suke nema. Wallahu jalla wa ala qala, Allah madaukin sarki sai ya ce, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori wa'annan da suke bauta ma ubangijinsu da safiya da kuma mareci. Ma'ana wanda suke kiran Allah suna masu neman taimakon shi, suke yin ibada a gare shi da safiya da marece. Yuriduna wajahu, suna neman dacewa, suna neman fuska Allah subhanahu wataala dan imani da suka yi da shi. Saboda haka kada ka kore su. Fa hadha raddun alaihim, kaga wannan Allah ya wanke wayannan talakawa ne wayanda suke tare da manzon Allah, kuma wannan raddi ne Allah ya yi ga su kafirai, bi qaulihim fil mu'minin, ga wannan zance da suke faɗi game da mu'minai, innahum yuriduna ad-dunya, lalle cewa su duniya suke nufi. Wallahu azza wa jalla yaqul, alhalin Allah wanda ya buwaya ya girmama yana cewa, yuriduna wajhahu, suna neman wato yarda Allah. Fa asbata lahumul ikhlas, sai Allah ya tabbata musu da ikhlasi. Mun fahimta ai ko? To wannan dai yana daga cikin abubuwan da za a ake faɗi din da yawa. Yanzu za ku ga wani zubin na kamar yanzu ni ina ba da misali da wannan masallaci. Za ka ga cewa da masallacin nan sanda na zo kullum cikin fama muke, idan an ɗauke wuta tunaninmu kullum cikin sayan mai muke, da kullum cikin damuwa muke. To amma ya aka yi da muka zo muka ce to yaya ne za a samu mafita? To halin da muke ciki na yanzu, wanda kullum kuke ganin masallacin nan cikin haske, kuma kullum kuke ganin masallacin nan cikin walwala, babu damuwa, wani ne daga cikin 'yan kwamitin nan ya so batira, ya so inverter, ya turo ma'aikata, mu ba mu san nawa ya kashe ba, kuma bai faɗi mana nawa ya kashe ba. Ya zo ya yi wannan aikin fi sabilillahi, ake ganin wannan hasken. Kuma tun daga nan wannan masallacin ya zama, ni yanzu ma har mamaki ma nake in ji wai an ce mutum wayar shi ta mutu, saboda yawa ko da yaushe ina wuni a masallacin nan, ni waya ta kwata kwata bata mutuwa. Ina mamaki ma in ji an ce mutane wai ce ka kira shi a waya baka same shi bai ce ai ba ni da caji. Wallahi nakan yi mamaki, saboda ni na daɗe ma ni batir ina ba batir ina ni yanzu baya ja, ban ma san da wannan ba. Kullum a cikin in ka ga dama na faɗa duhu sai ina koma gida, a can ne shikenan mun tafi duhu. To kuma dama bacci za a yi wannan. To kun ga wannan wani daga cikin kwamiti da yayi da nan makaranta, da ko da na zo na misali na takaddun wannan wuri da nake bi, sai na ga cewa mai taro mai sisi, har da liman har da na'ibi, kowa da kowa akwai abin da yake bayarwa, aka haɗa aka gina makarantar nan. Bayan nan kuma na zo na tarar kuma a wannan da sauransu, aka zo aka ci gaba, domin saboda sanda Allah ya kawo mu kuma sai Allah ya kawo fatahi, Allah ya kawo wani albarka da samun wato ana ta kuɗi na ta shigowa na ayyuka da ake ta yi, kuma ana ta gani a ƙasa. Shi ma kuma sai ya zamanto cewa wasu daga cikin kwamiti suka haɗu, suka ƙara yin ginin, suka sayi kayayyakin da aka sa na winduna da abubuwa haka nan ɓangaren bayi, haka abubuwa da dama haka sanda muke sa interlocks, irin dust ɗin nan da ake zuba da sauran ƙarashi na abun nan, duk hakan aka yi ta yi. Kuma in mun tashi ma zuwa wasu wurin mutane da muke nema, sai musu bayani ga irin yanda ake, ga irin yanda ake, suka ji an ce kuna ƙoƙari. To shi yasa ko wani bawan Allah, wallahi ban mantawa da wannan bawan Allah, da ya taho wani lokaci ya same ni ya kawo 30,000, yana kuka. Ba komai yake kuka ba saboda wai cewa tsayuwar da ya ga an yi an riƙe amana, shi yasa shi yake kuka. Na riƙe wannan amanar da ya ga an yi, wannan bawan Allah yake kuka. A wani lokaci da ya sake dawowa ya ƙara kawowa, sai nake ce mace na ce wannan shine mutumin nan da ya kawo 30,000 wanda na kawo, shine wannan mutumin. To shi yasa irin yanda abun yake nan jama'a, irin yanda abun yake nan jama'a, kamar yanda aka ji mun faɗi, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai mas'ala ta wato 103, 104, 105, 106, 107, 108 Dukkansu dai wannan mas'alolin kenan. Ma'ana daga 103 zuwa 108 malam duk ya haɗa su a nan wannan mas'alolin. Mun fahimta ai ko? Kuma a taƙaice zo da su, bai tsawaita bayani ba a kansu. Ya ce su wayannan mas'alolin me suke nufi? Al-kufru bil mala'ika, ma'ana kafircewa mala'iku, a ƙi imani da samuwarsu. Al-kufru bir rusul, kafirce ma manzanni. Al-kufru bil kutub, da kafirce ma littafai. Yin imani da mala'iku yana daga cikin rukunan imani. Yin imani da manzanni yana daga cikin rukunan imani. Yin imani da littafan da Allah ya saukar, wato kaman Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani, yana daga cikin wato rukunan imani. To yana wannan hanya ce ta ma'abota jahiliya, Yahudu da Nasara da mushrikai da sauran arna, ba su imani da mala'iku ba. Wajibi ne kai imani cewa mala'iku bayin Allah ne, ba mata ba ne ba su, su ba maza ba ne ba, su ba mata ne ba ne, kuma su ba haihuwarsu aka yi ba, sannan ba su ci, ba su sha, ba su hutawa, sannan an halicce su ne daga haske. Amma mun gane ko? La ya'suna Allah ma amarahum, da abunda Allah ya yi musu umri ba sa saba ma Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk kuma abunda Allah ya yi musu umri suna aikatawa. Wajibi ne ka yi imani da su haka a dunkule. Sannan sai kuma manzanni, manzanni da Allah ya aiko domin su fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske, to sun kasance su ma abota jahiliya suna kafirce musu da kuma littafan da Allah ya saukar. Bayan nan sai al'iradu amma jaa anillah, bijire ma abin da ya zo daga Allah, ma'ana abin da ya zo daga Allah ta hanyar manzanni, wanda Allah ya aiko manzanni da shi a bijire. Bayan nan sai al-kufru bil yawmil akhir, kafircewa rana ta ƙarshe, shi ma yana daga cikin rukunan imani. Bayan nan sai at-takdhibu bi liqa'illah, ƙaryata cewa za a gamu da Allah. Suka ce a'a, ba magana za a gamu da Allah, ka bar mu mi sharholiyan mu, da zaran mun mutu shikenan, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Sai suka ce a'a, ba wani wai in mun mutu za mu tashi, cewa akwai aljanna ko wuta, mu dai iyakar kenan mai rayuwar duniya, za mu rayu mu mutu, da zaran mun mutu shikenan, dama Allah ya yi mu ne don mu wannan rayuwa, in mun mutu kuma an gama, shikenan an gama. Abin da sai kasance suke faɗi kenan. To duk wannan yana daga cikin hanya ta jahiliya. To kuma daga cikin wasu ayyuka da ake yi musamman a wannan ƙasa, zaka ga cewa ko anya ko an yi imani da rana ta ƙarshe, wasu abubuwa da ake yi kamar irin cin haram da ake yi da irin abubuwan da ake yi, anya ko an yi imani da rana ta ƙarshe? Kaga wannan akwai wato abin tambaya a nan. Yanzu kamar cin hanci da rashawa da ya kai ƙololuwa a wannan ƙasa, zaka dinga tunanin wai shin masu suna tunanin gamuwarsu da Allah? Ba su tunanin cewa za a tambaye su game da ƙarami da babba? To wannan shine abin tambayan, kuma abin ban mamaki ne. Malam yake cewa kullu hadhihi almasail min umuril jahiliya, duk waɗannan abubuwa da kaji mun faɗi suna daga cikin al'amura irin na jahiliya, yin aiki da ka da kuma yin aiki da son zuciya. Fahum la yu'minuna bil kutub, su ba su imani da littafan Allah. Wala yu'minuna bir rusul, ba sa kuma imani da manzannin Allah. Wala yu'minuna bil mala'ika, ba kuma sa imani da mala'iku, ba su yarda akwai mala'iku ba. Wasu ma sai su ce ba sa ganin su. An samu wani mutum irin daga cikin mutanen nan, wato free thinkers, a zamanin wato kamar yanda majalisi na ilimi, kamar yanzu irin wannan majalisin da kuke zaune, duk wanda yake neman ilimi, Allah maɗaukakin sarki yana sanya hatta mala'iku su ƙasƙanta gare su, su saukar da fuka-fukansu a gare shi. Shi da ya tashi zuwa kamar nan makaranta, da ya tashi zuwa sai yake ta tafiya yana ɗage ƙafar shi, sai ya ce ai na shigo wannan wurin ne don kada in karya wa mala'ikun fifike, shi yasa nake ɗan ɗage ƙafan. Yana ta yi yana kwashewa da dariya. Wallahi ikon Allah a nan wurin, ga dai ba zamanin manzon Allah ne ba, balle a ce wato mu'jiza ce ta annabi. Mun fahimta ai ko? Sai wannan mutumin gaba ɗaya ya sandare a irin yanda yake ɗin, ya sandare haka ya zama, sai ya zamanto cewa ya sandare, jikin jini baya tsirgawa. Haka ya sandare, sai dai ya zamanto cewa kawai ya rage ko da yaushe sai dai yana kwance har ya mutu. Haka ya lalace, ya zama tsinanne, Allah ya nisanta da shi ɗin.
To shi yasa, to daga cikin sharrin su rashin yin imani da mala'iku. Wala yu'minuna bil yawmil akhir, kuma ba sa yin imani da rana ta ƙarshe. Wala yu'minuna bi liqa'illah, ba sa yin imani da gamuwa da Allah. Li'anna hadhihi min umuril ghaibi, domin dukkan su suna daga cikin al'amura na gaibi wanda ba ma gani da idanuwanmu. Wa hum la yu'minuna bil ghaibi, kuma su ba sa yin imani da gaibi. Mun gane ai ko? Su ne su irin wayannan ba sa yin imani, wai duk wani abin da ya shafi gaibi wanda ido bai gani, ba iya tabawa, ba iya jin shi, ba su yi imani da shi ba. Wa inna ma yu'minu bi hadhihi al-umur man yu'minu bil ghaib. Wayannan al'amura da aka ji mun ambace su, wanda duk kaga yayi imani da su, dama yayi imani da gaibi ne. Walidhalika, saboda haka ne kafaru bil mala'ika, suka kafirce ma mala'iku, wal kutub, da littafai, wal rusul, da manzanni, wal yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe. Walihadha, kuma saboda haka ne asna Allahu ala alladhina yu'minuna bil ghaib, Allah yayi kyakkyawan yabo akan waɗannan da suka yi imani da gaibi fi awwalil qur'ani, a farkon alqur'ani. Faqala, Allah yake cewa hudan lil muttaqin. Bayan Allah ya ce alif lam mim, Allah ya shi ya san me yake nufi da wayannan harufa da ya buɗe wannan sura da ita, yake cewa zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi babu wani abun kokonto cikin shi, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Su waye? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne wanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abinda muka ba su na arziki suke ciyarwa. Wa yadkhulu fi dhalik, daga cikin abin da ya shiga haka cikin haka shine al-imanu billah, yin imani da Allah ya shiga abin da ya shafi gaibi, domin ba abu ne da kake gani da idanka ba. Wal imanu bil mala'ika, da kuma imani da mala'iku, su ma baka ganin su da idanka. Wal kutub, da kuma imani da littafai, da abin da aka faɗi cikin littafan daga Allah. Wal wah, da kuma wahayi da ake na aiko wato mala'ika zuwa ga annabi. Wal imanu bil yawmil akhir, da kuma imani da rana ta ƙarshe wacce sai in an mutu za a sadu zuwa gare ta bayan ƙarewan zama cikin kabari. Kullu zalika, dukkan wannan, yadkhulu fil imani bil ghaib, ya shiga cikin imani da gaibi. Wal jahiliya, wanda suke kan hanya irin ta jahiliya, la yu'minuna bil ghaib, su ba sa imani da gaibi. Walidhalika, saboda haka ne, yakfuruna bi hadhihi al umur, suke kafirce ma wayannan al'amura, wa yakfuruna bi liqa'i llahi yawmal qiyama, kuma suke kafircewa daga Musa da Allah a gobe kiyama. To saboda haka, a cikin yarda Allah subhanahu wataala, mun zo ƙarshen wannan zama na yau, sai kuma idan madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Masailul Jahiliya. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.